Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah wadaran naka ya lalace. Yanzu 'yan Nijar, yanzu jami'an tsaron Nijar, yanzu abin da za mu ringa yi da ku kenan. A ce wai in dai mutum daga Najeriya ya fito, saboda kun rena mu, kun rena ƙasar mu, kun rena shugabannin mu. A ce wai mutum in dai daga Najeriya ya fito zai shiga ƙasar Nijar, shikenan ya zama abun tozartawa, ya zama abun wulakantawa a bakin boda. To wallahi tallahi, wannan mata da aka tozarta aka wulaƙanta, a ce wai saboda wannan mata ita 'yar kasuwa ce, tana sayan abu daga Najeriya ta shiga da shi ƙasar Nijar ta sayar, halalinta take nema. Amma akan boda jami'an tsaron Nijar suka tare ta, suka binciki kayanta. Haka bai isa ba, suka ce ta shiga ɗaki, suka sa ta a ɗaki, suka ce he ta tuɓe kayanta sintir haihuwar uwarta, he ta tuɓe tsirara. Ba su yarda da ita ba sai sun caje komai da komai. Haka suka sa wannan baiwa Allah ta yi tumbur haihuwar uwarta. Wai duk a haka a cikin cajewa ne, wai ko za a samu wani abun laifi a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ka ce ba ƙasar musulmai ba. To wallahi tallahi muna kira ga gwamnatin Nijar, Abdulrahman Tchiani, General Abdulrahman Tchiani, muna kiranka ka gaggauta ɗaukar mataki akan wa'annan jami'an tsaron da suka aikata wannan matar rashin adalci. Justice for wannan matar, muna gaya muku.